Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Ziyad. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Ziyad kashi na 31. Bayan sati ɗaya sosai Umma ta ji sauƙi, don haka hutu ta ɗauka a gurin aikinta har sai Dina ta gama warkewa, wanda kullum take cikin addu'ar hakan. Ziyad ko kullum yana kan Dina daga safe har zuwa dare da zai koma masaukinsa, kasancewar yanzu Umma ce ke kula da ita. Umma ta yi da Ziyad akan ya mai da hankalinsa kan business ɗinsa, amma ya ƙi, dan kuwa in dai ba gani ya yi Dina ta warke ga baki ɗaya ba, ba zai iya taɓuka komai ba. Haka take ta masa kullum har ta gajire ta ƙyale shi. Zaune suke su dukkaninsu ta inda Umma da Mami ke hira ƙasa ƙasa. Dina ko filo aka jingina mata akan ɗan aka ɗan zaunar da ita akan bed ɗin, inda kuma Ziyad da Jafar ke zaune kan couch, kowa da abin da yake damunsa. Jafar magana business ɗinsu yake masa discussing, sai dai duk ko kaɗan shi hankalinsa baya kai, idanunsa na kan Dina, yana kuma kallon ta tamkar kullum baya gajiya. Hakan ya sanya Jafar jan bakinsa ya yi shiru. Banko ƙofar ɗakin aka yi aka shigo, haka ya sa saurin ɗagowa don ganin ko wane ne. Tsaye ta tana ta faman fuci kamar wata zakanya, fuskar nan ta tamanne da katuwar shade, kamar kullum ta sha make up. Miƙewa ya tsaye yana kuma kallon ta kafin kuma idanunsa su sauka kan Momi da Daddy da ke shigowa. Sosai Ziyad ya ji wani irin kunya ta kama shi, hakan ya sa shi sadda kansa ƙasa yana kuma limshe idanunsa. To macuci butulu wanda bai san alkhairi ba, Allah ya tona asirinka. Ashe daman nan wurin ka zo ka makale a gurin wata banza nan miskiniya. Tsawon da Daddy ya daka mata ne yasa ta yin shiru da bakinta, tana kuma kumbure kumbure tare da hararar 'yan cikin ɗakin gabaki ɗaya. Kallon Dina da ke kan bed Momi da Daddy suka yi kafin kuma Daddy ya haɗa hannayensa alamun neman yafiya ce, "Dan Allah ina ba ku haƙuri akan halayyar 'yata Kairat." Duk shiru suka yi suna kallon su kafin Momi ta ce, "Dan Allah muna ba ku haƙuri, ku yi haƙuri, kwata-kwata Kairat ba ta da hankali, ku yi haƙuri dan Allah. Mun faɗo muku kuma ɗaki haka babu ko sallama ba komai," in ji Mami cikin ɗan murmushinta. Murmushi su ma suka yi kafin kuma suka shiga gaisuwa tare da kuma ba da haƙuri akan halin Kairat ɗin. Idanunsa akan Dina cike da tausayin halin da take ciki. Daddy ne ya kalli Ziyad ya ce, "Ziyad, ka kwantar da hankalinka, ni dama na san dole da akwai wani abu da ke faruwa, don kuwa haka kurun ba za ka ɓace mana mu kasa samun inda kake ba. Amma tun da ka riga ka shaida min komai, na ga ya kamata ne a ce mun taho don ganin abin da ke faruwa." Sun koyar da kai Ziyad yayi yana jin kuma zuciyar shi ne mai mugun kuna da sunan miskiniya da Kairat ta kira Madinarsa da shi. "Ziyad, ka yi haƙuri, haƙiƙa ne maka mummunan fahimta akan halayenka, ka yi haƙuri kaji," cewar Momi. Sai a sannan ne ya ɗago ya ce, "Ba komai Momi, ni ne ya kamata na baku haƙurin watsa muku ƙasa da nai a ido, sannan kuma na baku kunya a gaban na baku kunya akan bakin da kuka gayyato, bayan kuma kun ta kun tsammanin zan dawo a ranar, but I did not show up. I'm sorry." "Ba komi Ziyad, kada ka damu kaji." Idanu kawai su Ummi ke bin su da shi, don kuwa busassun ba su ma san me ke faruwa ba. "Daddy, tun da yanzu an gama an gan shi, ku yi engaging ɗinmu gudun kada a sake samun wata matsala. Kairat, aiko ma dai menene, kya jira mu fita daga wannan gurin tukunna ko?" cewar Momi cike da mugun takaicin hali irin na Kairat ɗin. Baki ta turo tana harɗe hannayenta a ƙirji tare da cika tana kuma batsewa. "Ko da an fita ma dan an fita daga nan ɗan Ziyad ba zai auri Kairat ba," cewar Daddy ga baki ɗaya. Shiru ɗakin ya ɗauka ga baki ɗaya, inda kuma kowa ya zuba ma Daddy idanunsa yana kallo. Ficewa Daddy ya daga cikin ɗakin, inda duk suka bisa da kallo, musamman ma Kairat ɗin da bata yarda da abin da kunnuwanta suka jiye mata ba. Yayin da Ziyad ma da ya cika da mamaki ya yi saurin mara masa baya. What the hell is he saying?" Faɗin Kairat cike da ɗimbin mamaki. Wuri Momi ta samu ta zauna, not minding Kairat da ke tsaye. "Momi, kina jin abin da Daddy yake faɗa? He must be kidding, right?" Ajiyar zuciya Momi ta ba Ajiyar banza ta yi da ita, bata kula ta ba, don kuwa ita ma ta fara gajiya da hali da halinta da ma kuma ɗabi'u irin na Kairat ɗin. "Mommy, I'm talking to you," ta faɗa da ɗan ƙarfinta tana kallon Mommy ɗin. "Maybe you should lower your voice," cewar Jafar yana kallon ta. Wani irin mugu harara ta wulla masa haɗi da jan dogon tsaki, kafin cikin tsiwa kuma ta ce, "A wani dalilin zan sassauta muryata? Zan yi magana ne yadda raina ke so a duk inda na ga dama. Who do you think you are ma da zaka buɗe bakinka ka ce min na yi lowering voice ɗina? A wani dalilin? A dalilin marasa lafiyar da ke kwance a nan? Ko kin manta ne a asibiti kike ne?" Mai da dubanta ta yi kan Dina da ta kafe wuri guda da kallo ba ta motsi, nan ta ce, "Oh, wai wannan miskine mai shanyayyen jikin? Who even cares about her? A kanta dai ba zan fasa yin magana da ƙarfi yadda nake so ba." Hannu Jafar ya ɗaga da niyyar bata mari, Umma ta yi saurin dakatar da shi da faɗan, "A'a Jafar, ƙyale ta." "Umma, baki ka ƙyale ta na ce." Sauke hannayensa ya yi, zuciyarsa na mugun ƙuna, yana kuma kallon Kairat ɗin da ke bin sa da kallon up and down. "Wai kana nufin da ɗin hannu zaka ɗauka ka mare ni don baka da hankali? Ƙarya na yi ne? Ba miskiniyar bace? I just do hope that ba a kanta Zidan ɗin ke wulaƙanta ni ba." Ta ƙarashe tana kallon cikin idanun Dina ɗin da ke setinta. Momi ce ta tashi tare da fisgo hannun Kairat ɗin suka yi waje. Duk da kallon su Umma suka bi su. Zuciyarsu cike da ɗimbin mamaki akan Kairat ɗin. Wannan wace irin yarinya ce haka? Anya kuwa kwakwalwarta ɗaya? Faɗin Mami. Shiru kawai Umma ta tana kuma kallon Dina, idanunta na kawo ruwa. Su waye su ɗin? Me yasa ya suke son ƙara wa ‘'yata damuwa? Ta faɗa tana tashi ta yi wurin Dina ɗin tana rungumo ta a jikinta. "Umma, I'm definitely sure yarinyar nan ba ta da hankali. Ki daina wani damuwa akan abin da ta yi. Ba kya tunanin idan Dina ta ji kina kuka hakan ne zai sanya ta cikin damuwa?" Cewar Jafar ɗin. "Kai kuwa Jafar, ta yaya za ta ji mutumin da babu abin da ke motsi a jikinsa?" Cewar Mami cike da mamaki. Mami tana jin dukkanin abin da ke faruwa, sai dai kawai ba za ta iya reacting ba ne sakamakon motsin da ba ta iya yi, amma dukkanin abin da ake yi tana ji. Kallonta kawai Mami ke yi cike da kuma tausayin ta ce, "Ashe karamar yarinya kamar Dina da cutar stroke? Allah ya baki lafiya ya tashi kafaɗinki, kin ji ko?" Ta faɗa. Da amin Jafar ya amsa kafin ya ce, "Umma, ni kam tambaye ki mana, tun da dai ta samu hatsari, Abdul ya zo duba ta kuwa?" Kai Umma ta girgiza masa alamun a'a, kafin kuma ta ce, "Dina ta ce min ya yi tafiya ne kafin ta samu hatsarin nan. Maybe har yanzu bai dawo ba, don kuwa na san babu abin da zai hana shi zuwa." Ya tsina fuska Jafar ɗin yayi, don ko shi dama Abdul ɗin nan ba wani burge shi yake ba, duba da yanda ya bi yayi ta takura masa har samu ya sha masa kan Dina ɗin. Ba dan ya so hakan ba kuwa, sai dan kawai shi ɗin ya kasance ɗa ne ga ƙawar Umma. Amma Umma mahaifiyarsa fa, ai ita ya ci a ce ta sani ko, tunda ƙawar ki ce ko? Hajiya Dija ai bata ma ƙasar ita, amma na sanar mata, ban san ko ta faɗa wa Abdul ɗin ba ko kuwa bata faɗa masa ba. Shiru kawai Jafar yayi ba tare da ya sake cewa komai ba. "Dad, me yasa ya ka ce ka Ziyad? Saboda idan na yi hakan to hakika na cuce ka, saboda na daɗe da gano cewa zuciyarka ba kai da take so ba, sai dan kawai dai kada ka saba wa umarninmu yasa ka amince da hakan. Bayan nan kuma ɗabi'u da halayyar Kairat san ba su dace da mutum kamar ka ba. Hakika idan na aura maka Kairat, na cuci rayuwarka ne, duk da kuwa ban san komai akan ka ba, amma na yi tunani idan na baka auren Kairat ban kyauta maka ba. Don da a ce kana son Kairat, da ka bar dukkanin abin da ka san kake yi ka zo an yi muku engagement. Sai dai kuma ka kasance wurin wacce zuciyarka kake so, wato wannan yarinyar. Na san ba ƙaramin so kake mata ba, tunda har ka iya kasancewa da ita tsawon waɗannan kwanaki. Ziyad, ba zan yi maka dole ko kuma tilasta maka ba cewa sai ka auri Kairat ba, bayan da akwai kuma wacce kake so. Ni nan zan tsaya maka. In dai kana son yarinyar can da aure, ni kuma zan nema maka aurenta. Sannan kuma na tabbatar da cewa ba a samu wata matsala game da gano ko ainihin wane ne kai ba. Ni nan zan zame maka uba. Sosai Ziyad ya ji farin ciki a ransa game da maganganun da Daddy ɗin ya yi. Tsugunnawa ya hau korawa Daddy godiya. "Na gode, na gode maka Daddy, da Allah ya sanya ka fahimce ni.
Ka yi haƙuri da ƙin amintar da zuciyata ta yi wa ‘yarka. Tun ban kai hakan ba ma na fara son Madina. She is my first love. Ita ɗin ta daban ce a cikin mata. Tana da kirki kuma tana da hankali. She was 10 and I was 20 back then. Zuciyata ta fara santa ne tun lokacin da na ɗaura idanuna a kanta. Sai dai ban gane hakan ba ne har sai bayan rabuwarmu da shekaru 10. Ta kyautata min, sannan kuma ba ta kyamace ni ba a lokacin da nake yawo tamkar almajiri. Bata guje ni ba a lokacin da kowa yake guduna, sannan kuma yake nisanta kansa da kaina. A lokacin ne kuma ita take sake kusanto ni. Ta yi min abin da ko family na ba su min ba a rayuwata. Why then ba zan so ta fiye da haka din ba ma? She is a girl with a golden heart. I love her, Dad. Dafa kafaɗinsa Daddy ɗin yana miƙar da shi tsaye ce, "Alright Ziyad, just consider aurenka da ita kamar ya ɗauri ne. I will make sure it happens." Hakan da thank you so much, Daddy. Ka yi mini abin da ko wanda ya haife ni ma bai min ba. Stop saying that, Ziyad. Ko ka manta tun kana ƙaramin iyayenka suka mutu? Ko ka manta ne? Haka Allah ya tsara taka rayuwar ba tare da zaka ci moriyar mahaifanka ba. Shiru Ziyad yana kallon Dad kafin kuma ya ce, "Actually Dad, na daɗe ina son na faɗa maka gaskiya. I'm sorry, but na yi maka ƙarya ne. Ko ni wane ne? Ban faɗa maka gaskiya ba." What? What are you saying, Ziyad? I know ranka zai ɓaci sabida na yi maka ƙarya tun farko, that I have been fooling you all this while. The truth is that, shiru ya bai iya ƙarasawa ba, yana kuma kallon Dad ɗin. Come on, tell me, menene baka faɗa min ba game da rayuwarka? Actually Dad, my father is alive, sannan kuma ina da family. Ba rasa family na a hanyar hatsari ba kamar yadda na faɗa maka a farko. Saboda gudun kada ka ce na koma gare su ne. What? You have a family? Kai jinjina masa dan ya ce, "Come on, let's sit and discuss this." Ya faɗa yana kuma samun guri ya zauna. Zama Ziyad ɗin ma yayi kafin Daddy ɗaya ce, "Tell me everything about your life, Ziyad." Shiru Ziyad yayi na 'yan mintuna, kansa a ƙasa ya ce, "The truth is that I was not a beggar but an abandoning princess." Ya faɗa kansa a ƙasa, zuciyarsa kuma yana zafi. Shiru Daddy yana dubansa cike da mamaki, don kuwa san bai fahimci inda zancen Ziyad ɗin ya dosa ba. An abandoning prince? Ban gane ba. Can you explain further? Dagowa Ziyad ɗin ya kalle su kafin ya ce, "I mean, I'm a prince, but my dad abandoned me when I was 10." Kana nufin ka ce min kai ɗan sarki ne? Cewar Daddy cike da kuma mamaki yana kallon sa. Kai Ziyad ya jinjina masa. Nan Daddy ya sake cewa, "But how could you be a prince? I mean, baka yi kama da ɗan sarki ba." That is because I was abandoned after my mom's death. My own father abandoned me. He treated me like an outsider. Ziyad, tell me more about yourself. Shiru Ziyad ɗin yayi na 'yan mintuna, don kuwa san baya son tuno irin rayuwar wahalar da ya yi a can baya. Baya son tuno da kowa daga cikin family ɗinsa. Hakan na matuƙar ƙona masa zuciya tare da ƙara tsanarsu a cikin zuciyar tasa. Babu abin da zai sanya shi komawa ƙasarsa a yanzu face saboda family ɗinsa da ke can, wato family ɗin abokinsa Sadiq, don kuwa family ɗinsa maƙiyansa ne, maƙiyansa ya ɗauke su, ba 'yan uwa ba. Sai dai duk da haka ba yanzu yake son komawa ba tukunna, har sai ya yi gagarumin shirin da ko kallon banza mutum ba isa ya yi masa a bayansa ba. So yake ya yi proving ɗinsu wrong kan cewa ba zai taɓa samun ci gaba a rayuwarsa ba. Sai dai yanzu baya cikin natsuwar da zai tsinkaye su har sai Madinarsa ta samu lafiya. Ta hakan ne kaɗai zai samu kwanciyar hankali aiwatar da abin da ya niyya yi. Dago da jajayen idanuwansa kafin kuma ya miƙe tsaye tare da zuba hannayensa cikin aljihunsa. Juyawa Daddy baya kafin kuma ya ce, "20 years ago, a heir was born to the king of Egypt, Cairo. Bayan jiran da ya yi shekaru 10, Allah bai ba su haihuwa ba. One fateful day, my mom got pregnant to me, and after 9 good months, I was born." Bayan shekara 20, cike da matuƙar girmamawa suke zube gaban mai martaba ɗin. Your Highness, an turo mana cewar mu faɗa maka cewa naƙuda ya kama Sarauniya Latifa. Dama kuma sarauniya da kuma Sarauniya Hafiza. Har za ka iya zuwa don ganin kowace za ta iya riga haihuwar maka magaji a cikinsu, kamar yadda al'adar wannan masarauta ta tanadar.
Cike da kiɗima mai martaba ya fice daga ƙatuwar faffaɗar fadar tasa zuwa babban asibitin masarautar don shaidawa idanunsa wacce za ta riga haihuwa tsakankanin matan nasa biyu, wato Hafiza da kuma Latifa. Isarsa asibitin bai zarce ko ina ba sai ɗakin haihuwar, inda mata biyu ne ke kwance kowace akan gado daban, inda kuma wasu dattijai mata biyu uku ke kan kowace daga cikinsu don karɓar haihuwarta. Dubansa ya maida gunta gefen ta dama, wacce da alamu ta fi ɗaya shan wahala sosai sakamakon irin nishi da take yi. Da sauri ya tako wurinta yana kama hannayenta, cikin muryar tausayi ya furta, "Latifa, Your Highness, mutuwa zan yi," ta faɗa cike da azabar da take ciki, inda kuma gumi duk ya gama wanke mata fuska da jiki. "Ki bar faɗan haka, Latifa, ba za ki mutu ba. Za ki haifa mana ɗanmu, sannan kuma mu rayu cikin aminci da ƙaunar juna. Ba za ki mutu ba," ya faɗa yana sumbatar ta a goshi. "Your Highness, muna buƙatar ruwan maganin gargajiyan nan don baiwa Sarauniya Hafiza, don kuwa da alamu har yanzu haihuwar tata ta ɗan da ɗan saura. Gashi kuma ba ƙaramin wahala take sha ba. Wannan ruwan maganin shi zai rage mata zafin naƙudarta." "Wani irin maganin gargajiya kuma? Ina ruwan addu'ar da liman ya aiko?" Cewa mai martaba da ya ruɗe ganin halin da Latifa ɗin ke ciki. Masu sauraro, duka-duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wuni lafiya.